Wani mutum mai sayar da kaji yana da tarin dukiya amma sai rowa. Yana da ‘yar uwa wacce mijinta ya mutu ga tarin ‘ya'ya amma baya taimakonta. Wannan abu yana sanya Khairi, babban ɗan wannan mai sayar da kaza, cikin baƙin ciki. Koyaushe yana yi wa mahaifin nasiha, mahaifin kuwa ya ƙi ya gyara. Wata rana Khairi ya hau motar haya domin zuwa makaranta. Motar bata cika ba, aka ɗan jira kaɗan sai ga wani dattijo ya shigo cikin motar. Bayan lokaci kaɗan aka nemi a haɗa kuɗin mota, sai wannan dattijo ya ce, wallahi bani da kuɗin mota, amma ina fatan wani daga cikin mutane ya biya mini. Ko da aka haɗa kuɗin mota sai aka samu kuɗin mota ya ninka adadin mutanen cikin mota, wato kowane ɗaya daga cikin mutanen motar nan ya biya wannan dattijo kuɗin mota. Abun mamaki, sai direba ya ce, idan an samu ƙarin mutum ɗaya ko biyu ba abun mamaki ba ne, amma kuɗi ya ninka wannan abun mamaki ne, kuma ba tare da kowa ya yi bayani ba. Lallai wannan alkhairi ne mai girma. Don haka sai ya cire kuɗin da ke sama ya ba wannan dattijo, ya ce gashi fi sabilillahi al'umman wannan mota suka baka. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa daga cikin mutane bakwai da za a lulluɓe sa inuwar al'arshi ranar alkiyama akwai wanda ya yi sadaka da hannun damansa ya ɓoye har hagunsa ma bata san me ya bayar ba. Bayan Khairi ya dawo gida sai ya bada mahaifinsa labarin abin da ya faru ga baki ɗaya. Sa'an nan ya ce, ya kai mahaifina, kullum kakan sanya hannunka a cikin keji ka kamo kaza domin ka yanka. Yayin da ka sanya hannu don kamo kaza, kajin nan sukan shiga tashin hankali. Bayan ka ɗauki kazan ka tafi, sauran kajin sai su dawo zuwa ga ɗabi'ansu su ci masu sha. Wannan shine abin da yake faruwa kullum tsakanin tashin hankalin kaji da kwanciyar hankalinsu saboda mantuwa. A ƙarshe sai a yi yammaci babu kajin nan gaba ɗaya sai alamansu. Ka ɗauki darasi ya kai mahaifina, kada ka zamo tamkar dabbobi masu yawan mantuwa zuwa ga komawa zuwa ga Ubangiji. Ka yi aiki domin gina lahiranka. Take wannan mahaifi nasiha ta ratsa shi, ya koma ciyar da dukiya, ya ci gaba da ɗaukan nauyin ƙanwarsa bazawara da 'ya'yanta.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.